To, jirgin matsala. Menene kika zo wani bakin ƙofa kika coge? Ke babu yadda za a yi mutum ya zo gida ya kalle ki ya ga wani walwala a ranki ko shikenan sai ka ce ke kaɗai ce mai ciki a garin nan. Eh?
Haba mai gida. Tun safe ba abin da na ci. Ji gaba ɗaya na fara ramewa, babu abin da fa na ci.
Ni kike kalla ki ce mun baki ci abinci ba? Shin ba kayan abinci a gidan ne ko yaya? Na gaji da kayan abinci a gidan nan. In baki ci abinci ba ke ce baki ga dama ba.
Da kayan abinci, amma ni bana sha'awar cin abincin nan. Abincin gidan nan duk sani yake kamar zan yi amai, kicin din ma na kasa shiga.
Au. Abincin gidan ne ma yake sa ki amai. To shikenan, ni da ba zan yi amai ba. Na dawo yanzu yunwa nake ji. Ne shiga ki ɗauko min nawa abincin.
Ni na ci wani abinci? Bayan na ce maka ni karin kaina ban ci abinci ba, ai ban shiga kicin ba. Ni ban na ma shiga kicin ɗin nan amai zan yi. Ni ba zan iya shiga kicin ba gaskiya.
To dan baki ci abinci ba ni sai ki cin abinci? Nan ke ce baki ga damar ci ba, saboda haka ki zauna ni kuma ki kawo abinci in ci domin yunwa nake ji. Amma a gaskiya wannan matsalar ni ba zan iya yarda da ita ba.
Mai gida, ni fa duk wannan fada abin da kake, duk abubuwan nan da kake faɗa ni ba na gane su. Mangwaro nake so in sha, mai gida.
Lallai lallai kin isa, kuma na yarda cewa rigima kawai kike nema a gidan nan. Ba ki da abincin da zaki ban, ke kuma ba za ki ci abincin gidan ba. Yanzu ke ba gidajiyar ina ce da zaki ce a wannan lokacin in tafi in nemo miki mangwaro? Mangwaro fa kika ce?
Mangwaro.
Mangwaro fa?
Shi din.
Ko ke kada kika fara yin ciki?
To ni nake wa kaina cikin ne?
To in ba ke kike wa kanki ba, sai aka ce da ke shi cikin ki ba zai ci abinci ba, sai samo min wannan, samo min wancan. Rannan ma cewa kika in samo miki ƙasa za ki ci. Ƙasa fa!
To laifina ne?
Laifin ki ne mana. Kuma ki zo kina gaya min yunwa kike ji. A'a.
Ni dai kawai ka samu min mangwaro, shi nake son sha.
To kin ga dai yanzu ba lokacin mangwaro ba ne. Kuma ko mangwaron kwali ni nan da kike gani yanzu wallahi ba zan fita nemo miki ba. Ni ina jin yunwa, ba ki ban abinci na ci ba, ke kuma in tafi nemo miki mangwaro, ke wallahi ba zai yiwu ba. Gara ma ki canza shawara tun yanzu.
To yanzu mai gida, laifin me ne yanzu? Mangwaro ko kawai na ce nake son sha, ba wani abu ba. Kuma za ka iya haɗawa ma da agwaluma ka haɗo da shi.
Ko ma da kike so ki sha, to sai dai ki bari in lokacin sa yayi sannan, amma yanzu ba wanda ya isa ya tura ni neman mangwaro ko wani goba ko wani waye da kike kawo min cewa in siyo miki kullum.
Me? To wallahi ba za a kwana lafiya a gidan nan ba. Mangwaro nake son sha kuma shi za ka kawo mun. Akan me?
Ni kike gaya ba za a kwana lafiya ba?
Na faɗa.
To shikenan, ko ke ce ba za ki kwana lafiya ba domin ba za ki sha abin da kike so ki sha ba. Kin ga To shi
Sai fa na sha mangwaro. Kan ka dawo gidan nan sai ka samo mun mangwaro. Ka fa samo mangwaron nan, ni shi nake son sha. Haba, ni nake wa kaina ciki. Haɗa da agwaluma guda biyu. Mangwaron kuma guda biyar. Don Allah ka siyo mun, mai gida.
Ya laki. Au. Kai yanzu bari ma dai in kulle ƙofar gidan nan tukunna.
Wai mene na ji kana yin faɗa, kana ta faɗa a cikin gidanka?
To yanzu kai saboda tsaban munafunci, abin ma da nake yi a cikin gidan nawa sai ka tsaya ka saurara ka ji abin da ake yi. Eh?
Ba haka ba ne, na ka ɗau sama ne.
To ina ruwanka da hawa sama na a cikin gidana? In hauga jumara ma mana, ina ruwanka?
Wallahi ba haka ba ne Alhaji. Mutum ko da zuwa yayi ta layi zai wuce, ba tsayawa zai a ƙofar gidanka ba, zai ji abin da kake faɗa.
A'a.
Faɗa akai.
Ka ce Ibnu Salulu ya bayyana a gidana kawai. A ce mutum a cikin gidansa ba zai sarara ba saboda Allah, saboda Annabi.
To shin wai Alhaji, me ya faru ne?
Mace a ce duk lokacin da ta yi ciki shikenan, ni kuma na shiga bala'i a cikin gidan nan. Yanzu duk da kayan abinci ne babu a cikin gidan nan.
Ita ba ta san haihuwar ne?
Ina fa ba ta son haihuwa, ita ba za ta ci komai ba sai kirkire kirkire. Ah to wallahi wannan matar idan da dama ma cewa za ta samo mata bulo inci 9 in ya so ta rinka gaigayarsa.
Ai Alhaji haka suke, ba laifinta ba ne ba, laifin cikin ne. Cikin ne yake sha'awar abin da yake so. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ka ji na maka wannan rantsuwar. Akwai wata yata da take da ciki, wallahi buƙatar ta kawai ta je ta samu masai ta gargajiya ta sa hancinta tana shekar wannan wato warin, shine kwanciyar hankalinta.
Kai yanzu saboda Allah saboda Annabi, ni yanzu ma kana gaya min kenan cewa ciki yana faɗa ya ce a'a kaza ni fa yanzu ba cewa sai in je in samo mata mangwaro saboda tsabar wulakanci. Sannan ni daga kasuwa fa na dawo, ₦10 ban samo a kasuwan nan ba.
Kai dai ka san yanayin da kasuwa take ciki a wannan lokacin, amma na zo ita bata ban abincin ba, ita bata komai ba, wai sai dai sai samu mata mangwaro.
Wani sa'in ma dan ta matsitsi za ta ce ka je shago ka siyo dan ta matsitsi.
Au.
Haka suke.
To wannan kana gaya mun ya zama halayyar ciki ne ko kuma masu cikin ne da ita?
Laifin cikin ne, ai ita mai cikin ma ba ta san tana sha'awar wannan abun ba. Laifin cikin ne, cikin ne yake sha'awar duk irin abubuwan da yake sha'awa.
Kai kaga, ni fa ba za a raina mun hankali ba. Ba za a gaya mun cewa ciki yana cewa da uwarsa ke ni mangwaro nake so, ni goba nake so, ni kaza, duk wannan tsirfe-tsirfen na mai ciki ni fa ba zan ɗauke shi ba.
To ai ba cikin ne yake faɗa ba, ji za ta yi wannan abin take so, ko ta sha ko ta ci. In ba ta ci ba duk duniya ba abin da za ka yi mata hankalinta ya kwanta.
To ai ni da ɗauka nake yi wannan yarinya tsaba wulakanci ne yasa take yin wannan.
Ba laifinsu ba ne ba, laifin cikin ne. Cikin ne yake da sha'awa.
To ai ni wallahi da abin da na shirya, wallahi da zuwa zan yi ciki, in ya so in na dake ta da kafa, in ya so cikin ya bare sai in zauna lafiya.
Alhaji, ai za ka je ka kisan kai kenan.
To idan damuwa ta dame ka, kai ma ba saka damu damuwa ba?
Ka kashe yaron cikin, ka kashe ta, shikenan. Hukuma ba za ta bakka ba, sai a zo a garkame ka, aje a harbe. Hukunci ba zai barka ba.
Eh, gaskiya ne, hukuma ba za ta bar ni ba.
To ya kamata mata masu juna biyu a lallaba su a zauna lafiya, duk abin da suke buƙata a yi musu.
Yanzu dai shawarar ka in je in samo mata mangwara.
Ka je duk inda kake, kai wata ran ma cewa za ta yi ka je ka samo mata ƙasar dala. Dole sai ka samo mata talasa.
Ban fiye ɗaukar abin da ka zo da shi da muhimmanci ba, amma dai yau zan jarraba maganarka, idan na ga ta yi daidai zan ga daidan. Zan je yanzu a can zan je, ina ma zan je bakin kasuwar Kurmi.
To shi.
Zan je in samo mata mangwaron, amma in na tashi rabin buhu zan siyo mata in ga ta shan mangwaro.
To shikenan, daman na zo ne maganar bashin nan da na ce maka zan karɓa. A taimaka min Alhaji, a taimaka min.
Ka dai san yanzu, ka san halin da kasuwa take ciki, ba ciniki ake yi ba a kasuwan nan yanzu. Ka dai yi haƙuri zuwa lokacin da za mu yi cinikin Kirsimeti, in ya so bayan wannan sai ka zo ka karɓa.
Shikenan, ba damuwa.
Eh.
Allah hore.
Amin amin.
Allah hore.
Amin amin.
Eh, ni zan tafi.
To madalla, sauka lafiya.
Amma fa Alhaji kar ka manta.
Na'am.
Yanzu ba lokacin mangwaro ba ne.